There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na'am, ko kuma rashin haihuwa.
Ko rashin haihuwa, wannan rashin haihuwa wani abu ne daban, shi kuma ba wannan fuska ba, amma mafi ƙarfi na rashin jin daɗin zamantakewar aure, to illa ce da 'ya'ya maza ke samar wa kansu, illa ce da 'ya'ya mata ke samar wa kansu.
Na'am.
Akwai abin da Allah ya kore mana na tanaji wanda in Allah ya so ya da ba za mu faɗa ba tukun, ba kuma rowa ba ce, don ba fili ba ne na a ce an baje koli gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
In ka fito da mutum larurarsa, to shi kaɗai samun sassauci ne domin
Sai ya je ya nemi magani, haka yake. Na'am. Na'am.
Ya ga cewa ga illar, ga cutar, ga abin da ke kawo masa, idan ya daina kun ga an samu nasara.
Haka yake.
Insha Allahu barayin wato kimiyyar dama da kimiyyar hagu, na nufin musulunci da kimiyyar zamani, dukkaninsu babu waɗanda ba su da maganin da za su iya bawa masu wannan hali gudunmawa.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya farfado da ni'imar gangar jikinsu, ya farfado da sha'awar gangar jikinsu, ya farfado da lafiyar gangar jikinsu, ya farfado da kuwar gangar jikinsu.
Na'am.
Ina yan uwa na fata aka ce in kunne ya ji,
gangan jiki ya tsira. Allah shiga fita malam, wani shawara to zaka ba musamman iyaye maza da mata? Kamar yadda nace zaka ga samari a ɗakin waje suke, iyaye mata ba su san, iyaye ba su san me yaran nan suke aikatawa a cikin ɗakin ba. Haka ɗakin ‘ya'ya mata zaka ga iyaye ba su cika afkawa cikin ɗakin su ba, sai a ce ai to tunda sun balaga ai babu, ba sai lalle an dinga kai komo a cikin ɗakin su ba, ai suna buƙatar sirri. To, wani shawara za a ba iyaye don gudun kar a samu irin waɗannan matsaloli?
To ai wannan ai wani abu ne na tarbiyya.
Na'am.
Babu yadda za a yanzu ga wannan wayar ta zo mana, wannan wayar alhairi ce kuma bala'i ce.
Subhanallahi.
Bala'i ce kuma bala'in bala'i ce.
A'a.
Saboda duk wani abin da za a iya yi ta fuskar wannan wayar za a iya yin ta.
A'a.
Kuma za a iya kulla alheri da ita. Kenan ashe duk lokacin da ka gane ga guba a hannun ɗanka, to za ka ilimtar da shi yadda zai fita daga cikin guban nan. Yanzu wannan karatun da muka yi, idan za ka zauna ka ilimtar da 'ya'yanka maza shi, ka ilimtar da 'ya'yanka mata shi, kenan za su gane cewa ashe illa za su yi wa kansu.
Haka ne.
Don rashin sani fa shi yake sanyawa wannan 'ya'yan su fada a cikin wannan bala'i.
Haka ne.
Kenan idan za mu dinga nusantar da su, mu dinga tara su, muna ba su irin wannan ilimin na kimiyya, muna nuna musu Annabi Muhammadu caye nafsuka ma'iyyatuka farfuq biha, jikinka fa abar hawanka ne, jikinka fa ni'imarka ne, jikinka fa abubuwan more rayuwarka ne, farfuq biha, ka tausasa mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan duk abin da zaka jawo mata wanda za ta samu illa, wala tulqu bi aidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wala tulqu bi aidikum, kada ku jefa hannayenku, ai bi aidikum bi ajsamikum, kada ku jefa jikinku gaba ɗaya cikin halaka. Duk abin da zai iya taba jikinka, wallahi alazimu jikinka shine zai kai ka zuwa ga rahamar Allah. In ka bari ya tauyaya, to zaka iya shiga azabar Allah.
Subhanallahi.
Wannan gargaɗi ne, umarni ne, tunatarwa ce ta Allah da manzan Allah. Allah ya ce kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Duk abin da zai zama cutar ku na abin da zai tauyaye ku a addini, a lafiyar jikinku, to kar ku jefa kanku.
Haka yake.
Allah shi ku kyautata.
Na'am.
Inna Allah yuhibbul muhsinin. Ubangiji ina son masu kyautatawa a cikin abubuwan da ya sanar da su.
To Allah ka sa muna ciki.
Malama Khadija, akwai karatu.
To Allah shiga fita malam, na ga wayoyinmu suna ta faman harbawa, kila akwai wasu kuma da suke so su je hoton bayoyinsu.
Bismillah, a ba su dama.
To shikenan jama'a masu sauraron mu, kuna tare da shirin lafiyar ka jarin ka da yake zuwa muku kai tsaye daga Express Radio mita 90.3 zangon FM. A ko ina kuke a faɗin duniya kuna iya ɗaukan kwafin wannan shiri a Express Radio Nigeria. Ina fata za ku kuna biye da mu a cikin shirin kuma kuna amfana da abubuwan da muka kawo muku makonni 3 da suka wuce da kuma tambayoyinku, don kar ku ce mun riƙe tambayoyi ba a baku amsa ba ko ba ku ji amsa ba. Amma muna fata idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira, kuma za a ji, za a kiyaye, za a kula domin mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare da izinin Allah. Lambar da za a lalube mu akwai 09019591727 ko kuma 08135210991. Wannan shine lambar da za ku lalube mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ina magana da Abdullahi Ibrahim dan Kizara.
To Abdullahi, bismillah, muna jin ka.
Wannan shiri da kuke yana da matuƙar amfani ga al'ummar musulmi. Allah kuma ya sa wannan faɗakarwa mutane su tsaya su hankalta da mu.
Na'am.
Su dinga sauraron abin da kuke faɗakarwa. Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya kuma ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya, Allah ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo.
To amin summa amin, muna godiya. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
A kai tsaye da wa muke tare?
Sunana Muhammad Muhammad.
To Muhammad Muhammad, daga ina?
Daga Rijiyar Zaki.
To bismillah Muhammad, muna jin ka.
Tambaya ta ne anan shi nake a mana.
Na'am.
Akan fitar sifon haka mara kauri.
Na'am.
Akan shi nake abin da cewa me yake jawo wannan.
Na'am. To shikenan, to muna godiya yawa. Assalamu alaikum. Kana jin mu ko?
Na'am.
To bismillah, ka ji tambayar da yayi?
Maimaita min ita.
Yana magana ne akan cewa me yasa a maniyin ɗa namiji baya fita da kauri, wani cuta ne ya shiga ciki ko kuma yaya?
To dan uwa, na ji daɗin wannan tambaya. Allah ya halicci maniyin namiji da kauri.
Na'am.
Allah ya halicci maniyin ya mace siriri.
To.
Shi maniyin ɗa namiji Allah yana samar da kashi da shi.
Na'am.
Yana samar da wato kwakwaran kashi, sakakken kashi, kashi mai laushi da jijiya.
Na'am.
Ita kuma na ya mace duk inda ka gan shi abin da ya shafi jini da tsoka da fata da shi Allah ke samarwa.
Na'am.
Duk lokacin da ‘ya'ya mata suka ga wato maniyinsu ya yi kauri, to matsala ta zo. Duk lokacin da ɗa namiji ya ga maniyinsa ya tsinke, to matsala ta zo. Don haka mani cikakken ingantaccen maniyi na ɗa namiji idan ya zuba shi a ruwa wanda ba mai sanyi ba ba zafi ba, nan maniyin zai ga yayi ƙasa lu zuwa ƙarƙashin ko kwano, to wannan sperm ɗinsa lafiya lau.
Na'am.
Amma in ya ga ya tsinke ya tarwatse, to ba shi da lafiya.
Subhanallahi.
To haka za ita kanta na ɗa mace yake, in ya kauri gindindin ne ƙasa, akwai matsala.
Na'am.
An fahimta ko? Amma an ga ina yawon sa akan ruwa, to lafiya lau.
Na'am.
Dan haka Allah ya kaddara wannan cutar ta infection.
Na'am, wato ƙwayoyin cuta.
Ƙwayoyin cututtuka su ke riskar muhallin da Allah ke ajiye waɗannan sinadarai sai su lalace.
Na'am.
Idan ruwan sinadarin ya tashi fitowa, a sinadarin da zai wanke hanyar fitsari, sai wannan maniyin na 'ya'ya maza sai ya dinga haɗuwa da ruwan fitsari. Kankace ne wannan annobar da take cikin ruwan fitsari na mataccen bad minerals kamar su calcium, potassium, iron, phosphorus, selenium and others suna da yawa. To idan matattun su suka haɗu da wannan ruwan duba, kai tsaye suke zagon yadda su, su narka su, su tsinka su. To kafin samuwar su fam ɗin da biyowa bututun da haɗuwa da fitsarin shine ke mai da shi tsararo. Shi ma ba za mu baka ainihin kararan idea ba, sai dai ka yi ƙoƙari za ka iya halartar wajen masu ilimi don su daɗa baka ilimi na to in ya tsinke ɗin yaya
za a yi, haka yake.
Kanmu Allah ya faɗakar da mu, ko da ka samu low sperm count or zero sperm count, wato karanci na sperm wanda hakan za ta iya sanya ba za a haihu ba, in ka ziyarce mu akwai gudunmuwa da za mu iya baka, kuma in ka je ka ziyarci masu kimiyyar zamani su ma akwai
gudunmawan da za su bayar. To Allah ya saka da alkhairi. Yawa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kai tsaye da wa muke tare?
Kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe titin dare mai babura da Bintu.
To Ibrahim, muna jin ka.
Yau Allah ya saka muku da alheri da malam.
To amin.
Kuma ina kira ga wannan iyaye mata da iyaye da Allah ya kamata su kula da ƴaƴayensu wanda ake kawo musu manyan wayoyi na domin sun wuce tunaninsu, ko mai bizina ya kamata a ce wata waya ta fi ƙarfin tunaninsa.
Gaskiya ne.
Karama dai ta kamata a dinga ba su, amma ba wai hanawa ne ba, wanda kuma a dinga gaya musu dinga kiyayewa saboda yanayin rayuwa.
Na'am.
Fatan za a tashi lafiya. Na gode.
To mun gode ƙwarai da wannan shawara da ka bayar. Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da aiki.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Ana tare da Abubakar.
To Abubakar, bismillah, a gurguje muna jin ka, sai kun dinga buɗe baki.
Na'am, tambaya ta ita ne kamar mutum wanda yake da yawan sha'awa.
Na'am.
Na'am, to sai yake amfani da al'auran shi na wurin shi buƙata.
Subhanallah. Na'am.
There. Subscribe to my channel.
Har ya kawo ga tsinkewan abin da ke fitowa na gaban shi.
And also press this bell icon.
Na'am.
To ya zai da Allah? Ina so a ɗan ba mu shawara.
Shine kamar shawarar da yanzu likita ka Malam Salihu Nur ya bayar tun kusan makonni 3 ya yi ta magana cewa dan Allah samari su daina a irin bin ta wannan hanyar, ko dai su yi azumi ko kuma in lokacin auren su yayi gaskiya su yi aure, su daina bi wannan, ba ƙaramin illa yake haifar musu ba. Amma malam, bismillah, me zaka ce mishi?
Iya abin da zan gaya masa, a lokacin da ka zo abin da an saba wa Allah, kawai ka bar shi.
Shikenan.
Ina so ku gane cewa shi fa ba iya sallah ba ne kawai bautar Allah.
Gaskiya ne.
Ka yi abu dan Allah kuma ka bar abu kana mai tsoron Allah.
Haka ne.
A iya shi kadai zai baka aljanna.
Allah ya sa mu dace.
Shi haɗuwa da rahamar Allah, abin da baka zato ta nan kake haɗuwa da rahamar Allah.
Haka yake.
Magana ta gaskiya.
To shikenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, kai tsaye da wa muke tare?
Hajiya, barkanki da jama'a.
Barka ka dai.
Ka malam likita, godiya muke ga wa'azi, ga ba da magani, ga shawara.
To bismillah, muna jin ka.
Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi.
To amin summa amin.
Suna na Abdullahi R.A. Yar Zabai na Gezawa.
To bismillah Abdullahi. Ayya, to mu rasa wayan Abdullahi, muna fata zai sake laluban mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A kai tsaye da wa muke tare?
Daga Abdullahi ne daga nan cikin gari.
To Abdullahi, bismillah a gurguje.
Shi yanzu malam, kamar in mutum yana son ganin shi, a ina ne ya kamata shi gan shi?
To shi kenan, sai ka bari a can kusan ƙarshen shirin, ina jin akwai namban da za mu bayar lokacin da za ku iya turo saƙonni ko tambayoyi da izinin Allah.
Shi malam din ba na iya sake shi kai tsaye?
Ai dai kawai dai kamar yadda na ce maka, in dai ka ɗauki wannan namban, to da izinin Allah, Allah zai iya kai ka har gare shi.
To Allah ya
To amin summa amin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Afuwa, Ibrahim mai ƙarfe ne da na ce abu ɗaya ne irin wayannan mutanen ba za su kiyaye wannan abubuwa.
Na'am.
Yawanci su daina kallon wayoyi, wayoyin nan fa su suka ƙara haifar da wasu fitattun da suke damun mutane.
Na'am, wayansu fina-finai da ake turowa ko
Mutum yana kallon waya kuma ya zo da abubuwa ya ce kuma zai kiyaye, to ya kiyaye da kallon wasu abubuwan da suke ake turowa a waya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi zai zauna lafiya. Shi ne babban maganin, da fatan za ta
Na'am. To mun gode ƙwarai Ibrahim da wannan shawarar da ka bayar. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai tsaye da wa muke tare?
Ina magana da Abdulmajid Abdullahi.
To Abdulmajid, bismillah, muna jin ka.
Ni tambaya ta likita, me yake janyowa kankancewar gaban mutum?
Na'am.
Tambaya ta shine me yake janyo kankancewar gaban mutum?
Ok, to shikenan mun ji, bari malam ya amsa maka. Allah shiga fita malam, ka ji wannan tambayar?
Da maimaita mun.
A wai me ke jawo kankancewan gaban mutum? Ɗa namiji kenan.
Yana ɗaya daga cikin wancan ruwan da yake ɗauke sha'awa na ƙwaƙwalwa, in an rasa shi, to shi ma rashin shigowarsa cikin hanyoyin al'aurar zai iya sanyawa a samu kankancewar al'aura.
Na'am. Na'am. To.
Wato ƙarancin kewayawar sexual hormones cikin sexual organs.
Na'am.
Ruwan shine ruwan kewayawa gaɓoɓin maƙyanƙyasar ƙwayayen halitta. Shi ita al'aurar kamar da muka sani kamar tub ne ba.
Na'am.
Yawa, kamar tub take. Kaga tub dai iska ce take kumbura shi. To haka shi ma Allah ya masa wani waya jini da iska da ruwa suke shiga sai su ba shi girma.
Na'am.
To don haka rashin shigar waɗannan sinadaran, hanyoyinsu ya toshe, majina ta tattoshe hanyoyin, ko jini ya tattoshe, an samu blood clotting, ko kuma an samu infection ta shiga ta busar da guraren, to ta haka ita al'aura take iya ramewa, ko rashin sakkowa dangane da wata fureja da take cikin ƙwaƙwalwa na wannan sinadaran ruwan, haka na iya sanyawa kankancewar al'aura. Da haka duk inda kankancewar al'aura to larura ce. Sannan kuma wancan wasan da ake yi shi ma da gaban, wani lokacin ana iya samun kankancewa, saboda ai haka na iya haifar da gobara ta infection. To wannan gobara ta infection ita ma idan ta zo za ta iya bawa al'aurar zazzaɓi. In Allah ya taimake ka ka samu masana ƙwararru akan haka, to za a iya samun waraka da izinin Allah. Kamar mu kanmu, Allah subhanahu wata'ala ya sa mun tanaji irin waɗannan abubuwan. Ku yi haƙuri, A gaba in Allah da za mu iya haɗuwa da izinin Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kai tsayya.
Yawa, suna na Sani Abbas.
To Sani Abbas, bismillah, muna jin ka.
Yawa, dan Allah ni akwai me yake kawo za ga wani kurji a
Na'am? Hello Sani? Ayya.
Hello, hello.
Ina jin ka, ina jin ka, me yake kawo?
Yawa, me yake kawo kamar kurji ne kasan maraina haka?
Na'am.
Sai daɗe kamar ba kurji ba, kamar dai wani dan nama haka, kamar kurji haka yake zama.
To shi yana bajewa bayan kwana 2 ko Okay, to shikenan, to bari mu ji amsar da malam zai bayar.
baya fashewa, haka yake.
No.
Wato da yawa ita fatar ƙwallayen maraina.
Na'am.
Wato ita wa Allah ya ajiye ta ne don ta dinga inganta wato wani zafi wanda kwata-kwata ba a so ya haura 8 centigrade, wato
A ma'auni na 8 kenan. Na 8.
A ma'aunin zafi 37 ya gama jiki.
To. Na'am.
Ba a so ya haura guda 8.
Na'am.
Ita wannan fatar abin da aka Allah ya ajiye ta kenan, tana da wasu muhimman ayyukan.
Na'am.
Amma tana daidaita zafin da kada ya wuce wato 8 cikin 37.
Na'am.
Zafin da yake kewayawa a cikin gaɓoɓin halitta.
Na'am.
Idan aka samu wato infection ɗin da zai taɓa ta.
Na'am.
Fahimta ko? Aikin ta na iya haifar mata da irin waɗannan ƙurajen.
Na'am.
Ana iya samun infection ya zo ya kama, akwai abin da ake kira dermatitis.
Na'am.
Dermatitis, inflammation on the skin ko in the skin, wato infection ne da ke kama fata, shi ike iya haifar da kuraje. Wani lokacin kuma a'a, akwai abin da ake kira lymphatic system, babu inda ba shi da wannan ƙwayoyin halittun. Idan suka zo aka yi karamciya tsakanin kyawawan halittu da miyagun halittu, aka yi wani fashe, to shine za ki ga gurin ya zama wata ƙwaya ta zauna ta ci gurin, sai ki ga wani ɗan ƙurji ya fito. Wani lokacin idan ya kumbura za ka iya tsaga shi ko kuma za a iya huda shi ko ka je ka kaiwa masu ilimi. Na musu sai su yi amfani da iliminsu. Nan kwayan sai ga gurin babu kuraje. Wani lokacin kuma da kaikayi ne ike faruwa.
Na'am.
Sai wannan ƙurjin ya zo guda ɗaya ko kuma ƙurajen sun zo wato sun bayyana. To duk dai alama ce ta sanin cewa Gabar akwai matsala.
akwai matsala.
Ba za ka iya gano wannan matsalar ba sai ka ɗauki shawarar da Allah ya baka na fasa'alu
ahlul zikiri.
La ta'lamun.
Haka yake. To jama'a masu sauraron mu, kuna tare da shirin lafiyar ka jarin ka da yake zuwa muku kai tsaye daga Express Radio mita 90.3 zangon FM, wanda ni Khadija Adam Muhammad nake jagorantar gabatar muku da shi a daidai wannan lokaci. Kuma muna tattaunawa ne ta waya tsakaninmu da ainihin malamin namu Malam Salihu Nur Adam, inda yake amsa muku tambayoyinku, kuma ina fata za a yi haƙuri saboda ina mura. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da safiya.
Wa barakatuhu, da wa muke tare?
Kana magana da Kabir Isa na Rijiyar Lemo.
To bismillah, muna jin ka.
Yawwa, da Allah ina so malam ya tambaya wajen malam, wai akwai yan kuraje da ke fita a ƙarƙashin maraina ta wajen a zakarin wajen kan shayi.
Na'am.
Ne ke haddasa shi?
Na'am, to shikenan. Ina ganin bari mu ɗauki wannan malam sai mu haɗa gaba ɗaya. To shikenan malam, ka ci tambayar?
Ai a sai kin dan maimaita.
Okay. Ya ce me yake kawo a ƙuraje a ƙarƙashin marena ko kuma a'a a wajen kaciya da aka wa mutum.
Haka.
Wasu ƙwayoyin cuta ne nan ma?
Ƙwayoyin cuta ne ga 'ya'ya maza masu aure. Idan har mutum zai iya samun wannan irin kurajen a ɓangaren a ɓarayinsa, to ya kamata ya binciki matarsa.
To.
Ko kuma ya binciki kansa. An fahimta ta yi tun ɗazu mun yi bayanai gaba ɗaya na STD, sexual transmitted disease. Gurare da ake mu'amala da su na banɗakai marasa tsafta a gaskiyance na iya kawowa. Wani lokacin kuma ana iya samun shaye-shaye na wasu magunguna barkatai ba bisa ka'ida ba na iya kawowa.
Na'am.
Wani lokacin kuma za a iya samun chemicals ya iya ɓatawa.
Na'am, wato wasu sinadarai.
Yawwa, wajen sinadarai. Sannan kuma ana iya duban aikin mutum. Irin Aiki yake yi.
Na'am.
To wannan aikin ma ƙwararru za su iya gano cewa wannan kurajen za su iya faruwa.
Na'am.
Sai ya tambaya iyalinsa tana da irin wannan ƙaiƙayin ko tana da irin wannan kurajen.
Na'am.
Idan ita da shi, to sai su ɗauki mataki shi da ita.
Na'am.
Yawa za ki ga mutum ya zo ya ce a bashi maganin sanyi, sai a bashi, amma bai cewa a bawa iyalinsa maganin sanyi. Kin fahimta ko?
Na'am.
Idan iyalinsa ta zo ta ce a bata maganin sanyi, ya kamata ta ce mai gidana ma a bashi maganin sanyi.
Na'am.
Sai idan babu aure a cikin wannan mu'amalar, to sai a iya kawo wa kai mafita cewa to ina kyauta zato haɗaka ta ce da ban ɗaki ko a kasuwa ko a guri kaza ko a guri kaza, ko kuma a'a, abubuwan da nake yi ne na janyo.
Na'am.
Wasu mayuka na shafe-shafen da akwai mayukan da za ku ga kusan kamar magani ne, amma zai iya zama ba magani ba ne, domin masu haɗa magungunan ba su iya sanin ilimin maganin ba. Ina roƙon hukuma ta ba wa masu magani masu ilimi haɗin kan da za a haɗu dangane da tantance masu magani na gaske. Wallahi in har hukuma ta ja masu ilimin maganin haɗa maganin na gargajiya wanda za ta tantance masu magunguna, wallahi azima har ga Allah ta kuɓuta.
Na'am.
Tsakanin Allah, kamar yadda mu a yau ɗin nan in mun fito da maganin za mu je jami'ar Bayero mu kai musu maganin, Faculty of Medicine su kyankyashe maganin da za mu bayar. Ba magani na shafa kaɗai, har da na shafawa za a iya shafa magani ana ganin magani ne ya zama illa. To don haka dole ne a kula wajen irin wannan banda ban ɗakai da makamantansu da abubuwan da za a ci da waye. To lallai ne a dinga ganin cewa shi kansa maganin da ake sha akwai wanda yake da side effect. Wannan side effect din zai iya cutar da mutum.
To Allah ya sauwaƙe. To malam, muna godiya ƙwarai, yana a lokaci yana duban mu. A ƙarshe wani shawara zaka ba al'umma wajen kula da lafiyansu da kuma inganta lafiyansu?
To ni shawarar da zan ba wa al'umma har kullum.
Na'am.
Don Allah ku daina bin arha a magani.
Na'am.
Allah.
Na'am.
Arha a magani shine ku nemi wanda ya sani. Annabi Muhammadu an kawo masa likitoci guda biyu.
Na'am.
Akwai ba Yahudi, akwai musulmi, amma sai Annabi Muhammadu ya ɗauki ba Yahudan saboda ya fi musulmin ƙwarewa.
Na'am. Na'am.
Kenan in ka tabbatar da cewa wannan ya fi ƙwarewa akan abu, shi ya kamata ka kai kanka dan ka samu wa kanka maslaha.
Na'am.
A dinga neman magani a wajen masu ilimin.
Na'am.
To la taqfu ma laysa laka bihi ilmu.
To alhamdulillahi.
Ba ku da ilimi akan abun, ya kamata ku tashi ku nemi ilimi.
To muna godiya ƙwarai malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu, duba da yanayi na lokaci, lambar da za ku turo mana da saƙonninku akwai 08033765825, 08033765825. Wannan shine lambar da za ku turo mana da saƙonninku, sai mun ji daga gare ku. Muna godiya ƙwarai, Ubangiji Allah ya dawo da malam lafiya. Duba da yanayi na lokaci gaba ɗaya, masu sauraron mu, a madadin 'yan uwa abokanan aiki, a Zaharadin Bello Jigiriya da ya shigo a makare, wacce ta sada ni da ku, Khadija Ahmad Aminu, Khadija Adam Muhammad da na shirya na jagoranci gabatarwa, Khadija da Khadija wannan juma'an Allah ya sa mu dace.